Assalamu alaikum jama'a. A yau bidiyon da muka zo da shi, zan nuna muku yadda ake ajiye saƙo a WhatsApp. So akwai lokacin da zaka ga an turo maka wani saƙo, kuma kana so ka ajiye wannan saƙon domin gaba in ka tashi ka neme shi. So kuma wani lokacin a group ne ma, kasancewar ana turo saƙo da yawa a group, zaka iya cikin ƙanƙanin lokaci ka rasa wannan saƙon. So akwai yadda ake a ajiye saƙo, duk lokacin da ka tashi neman saƙon nan, wajen nan zaka je kai tsaye zaka ga wannan saƙon da ka ajiye. So idan ba ku yi subscribing channel ɗinmu ba, ku yi subscribing, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyon mu masu amfani zafafa irin waɗannan su wuce ku. Sannan akwai channel ɗinmu ta Yakubu Data, so suna kawo shirye-shirye irin waɗannan, kuma sun yi bidiyo ma irin wannan, sun yi bayani sosai a cikin wannan channel ɗin. So za ku iya duba wannan channel ɗin, ga ta nan Yakubu Data. So abin da ake yi farko, za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. So idan ka shiga cikin WhatsApp, za ka je ka nemo wannan saƙon da kake so ka ajiye. Misali in a group ne, so akwai saƙon da zan shiga cikin group in nemo shi domin na ajiye shi. Wannan da saƙon ina so zan ajiye shi. So za ka taɓa shi ka danne, ka taɓa ka danne. So daga sama tsakiya ga alamun star, kun ga alamun star, sai ka taɓa wajen. So in kai haka ka yi saving ɗin wannan saƙon kenan. So wannan saƙon duk lokacin da ka tashi neman shi, abin da za ka yi shine za ka fita waje. So in ka tashi neman wannan saƙon, daga can sama hannun dama ɗigo uku, ka taɓa wajen. So in ka duba daga na biyun ƙarshe, abu na biyun ƙarshe shine start messages. So start messages nan wajen za ka shiga. So kun ga wannan saƙon gashi nan. Wannan saƙon na ajiye shi, duk lokacin da na tashi ba zai taɓa gogewa ba. So ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Sannan shi wannan saƙon, ko da a ce ka canja WhatsApp ne, in dai account ɗinka ne, so in ka duba za ka ga wannan saƙon. Ina fata kun ji daɗin bidiyon nan. Idan kana da tambaya ko wani ƙarin bayani, za ka iya comment section. Insha Allah za mu ba ku amsa cikin gaggawa. Sai an jima.